Sha labaran duniya a cikin shirin muna tafe da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin amsoshin takardunku da shirin ku mai farin jini na ku shiga club. Akwai shirin abu namu na mata da yara ƙanana, kana za mu kawo shirin Zaɓi Sonka da ke baku damar isar da saƙonnin gaisuwa zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki daga ko'ina cikin faɗin duniya. Daga bisani muna tafe da shirin nan na wasiƙun masu sauraro wanda ke baku damar tofa albarkacin bakin ku kan duk wasu abubuwan da ke ci maku tuwo a ƙwarya a yankunan da kuke. To sai ku gyara zama ɗaya bayan ɗaya domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango. Kafin nan ga labaran duniya tukuna.
DW labarun duniya.
Matakin shugaban Amurka Donald Trump na laftawa ƙasashen Turai haraji kan Greenland na yamutsa hazo. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin bani Adama ya kai ziyara a Sudan. Morocco za ta fafata da ƙasar Senegal a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Faransa ta ce shugaba Donald Trump na Amurka shine zai fi ji a jiki idan har ya fara aiwatar da matakin haraji ga ƙasashen Turai waɗanda suka nuna adawa kan shirinsa na karɓe tsibirin Greenland. Da take magana da kafafen yada labarai a wannan Lahadi, ministar harkokin noman Faransa Annie Genevard ta ce Donald Trump ka iya rasa abubuwa masu yawa idan har ya aiwatar da barazanarsa na ƙarin haraji. Tana mai cewa irin waɗannan matakai ka iya cutar da tattalin arzikin Amurkar da assasa tashin farashin kayayyakin more rayuwa ga 'yan ƙasar, kana kuma ya kawo cikas ga kasuwancin duniya. Mrs. Geneva da ke jaddada cewar rikicin haraji baya da amfani ga kowane ɓangare. A jiya, shugaba Donald Trump ya sanar da kakaba haraji na kaso 10% ga ƙasashen Turai da suka yi adawa da yunkurinsa na karɓe iko da yankin Greenland, waɗanda suka hada da Denmark da Norway da Sweden da Faransa da Jamus da Birtaniya da Netherlands har ma da kuma Finland. Kana shugaban ya ce matakin zai ci gaba da kasancewa har sai an cimma yarjejeniya ta sayar masa da tsibiran. Ƙungiyar injiniyoyi ta nan Jamus ta roƙi Tarayyar Turai da ta yi amfani da dokar nan da ta ba ta damar kare nahiyar ga duk ƙasar da ta yi wa ƙasashen barazana a kan Amurka. Dokar mai suna Anti-Coercion Instrument ta samar da ita ne, wato an samar da ita ne don kare nahiyar kan duk wata barazanar da ka iya shafar ƙasashen Turai kan batun tattalin arziki ko kuma kare manufofinsu daga waje a wani mataki na ramuwar gayya. Wannan lamarin na zuwa a yayin da wasu makusantan shugaba na Faransa Macron suka tabbatar da cewa shugaban na yunkurin tuntuɓar jagororin Turai wajen amfani da dokar domin mayarwa kura aniyarta kan Amurka, game da yunkurin Donald Trump na kakaba wa ƙasashen haraji kan yunkurinsa na karɓe iko da tsibirin Greenland. Ko a wannan Lahadin ma sai da shugabar gwamnatin Italiya Giorgia Meloni ta sanar da cewa ta tattauna da shugaban Amurka Donald Trump tare da sanar da shi abubuwan da take gani game da wannan takaddama.
La previsione di un aumento dei dazi nei confronti di quelle nazioni.
Ta ce hasashen ƙara haraji kan ƙasashe da suka zaɓi ba da tasu gudunmuwa wajen tsaron Greenland a gani na kuskure ne, kuma ba shakka ban yarda hakan ba. Babban jami'in da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kai ziyarar gani da ido a sansanin 'yan gudun hijirar Al-Afat da ke Sudan, inda fararen hula da suka tsere wa rikicin ke samun mafaka. Mr. Turk ya ce ya ji labarai masu matuƙar firgitarwa da sosa rai a yayin da yake ziyara a sansanin da ke arewacin Sudan. Kazalika ya ƙara da cewa ya gana da wasu 'yan gudun hijira a Darfur da kuma Kordofan, waɗanda yaƙi ya tilasta musu barin mahallansu.
I met nine women and girls, all of them survivors of sexual violence. And they told me.
Ya ce na haɗu da wasu mata tara da suka tsira daga cin zarafi na lalata ko fyaɗe, sun bani labari masu matuƙar wato firgitarwa. Sun yi shaida mana yadda mutane ko gungun mutane a biranen El Fasher suka yi musu fyaɗe a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW.
Hukumomi a ƙasar Austria sun tabbatar da mutuwar mutane takwas sakamakon zubar dusar ƙanƙara. Hukumomi sun ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar, inda maza uku masu shekaru 53 da 63 da kuma 65 suka rasa rayukansu. Kazalika wata mata mai shekaru 60 ma dai ta mutu bayan da dusar ƙanƙara ta rufe gaba ɗayan ta jiki. A yayin da ɗaya ɓangaren kuma wasu ƙarin mutane huɗu suka ce gagarin ku a jihar Styria, bayan da dusar ƙanƙarar ta mamaye su, kana kuma dukkanin waɗannan mutane ana ƙoƙarin ceto su, kuma wato ana ƙoƙarin ceto gawarkinsu domin yi musu jana'iza a wannan Lahadi. Daman dai ƙungiyoyin agaji masu ceto a manyan tsaunuka a ƙasar ta Austria sun jima suna jaddada cewa akwai haɗarin samun zubar dusar ƙanƙara a yankin, inda suke sa ran samun mace-mace idan har mataki na gargaɗi ya zarta mataki na uku kamar yadda aka saba. Nan gaba a yau ɗin nan za a fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake yi a ƙasar Morocco tsakanin mai masaukin baƙi Morocco da kuma ƙasar Senegal. Wannan ne dai karon farko da Morocco ke kai wannan Garba ta ƙololuwa na gasar cin kofin na nahiyar Afirka ta ƙwallon ƙafa a tsokin shekaru 50. Ƙasashen biyu dai za su ke cireni ne da misalin ƙarfe 7 na yamma agogon wato agogon GMT a filin wasan ƙwallon ƙafa na Prince Moulay Abdallah da ke birnin Rabat, inda ake hasashen 'yan ƙwallo za su fafata, kana akwai 'yan kallo sama da 70,000 da ake tsammanin za su halarci wannan wasa. To sai dai kuma tawagar 'yan wasan ƙasar Senegal ita ma ba kan wallasa ba ce, inda take da 'yan wasa irin su Sadio Mane da ke fatan ɗaga mata kofi kafin barin wasanni, a yayin da ƙasar Morocco take da ɗan wasa mai suna Achraf Hakimi wanda gwarzo ne da kuma ya taka rawa a wasannin duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu lokaci yayi da zan bar ku domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da bayani game da wasannin motsa jiki tsakanin masu buƙata ta musamman, musamman masu lalurar gani. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardun.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga bakin mai ita.
Kum DW Hausa, kuna magana da Mamman Sani Dauda, matashin dan gwagwarmaya daga nan Damagaram, mamba na masu kira da sauraron radio ta Afirka. Tambaya ta a nan shine, wai ita ƙasar Amurka, tunda Allah halitta duniya, ita ce tafi kowace ƙasa ƙarfin faɗa a ji a duniya kan yaƙi da ma tattalin arziki, duka abubuwan da take na haragiya na duniya da zaka ga duka komi in ta ce shi an yi sai an yi shi, ga kuma ƙungiyoyi na wanda aka kafa na kare haƙƙin ƙasashen duniya. Ni ne Mamman Sani Dauda Cinwazza, sai na ji da gare ku. Assalamu alaikum DW.
Domin samun wannan amsa, wakilinmu Larwana Malam Hamina Damagaram a jamhuriyar ta Nijar ya tuntuɓi masanin tarihi wanda ya fara da gabatar da kansa.
Ni suna na Dr. Mamman Kasu, kuma ni ne shugaban tsangaya ta tarihi Histoire. Yana ba da karatu don a nan ga jami'a Zinder André Salifou. Akwai ƙasashe da yawa da suka yi zaman su ne ake shi a duniya kama Amurka ta zo, kuma daman kama shi an ka ɗauke duk ƙasa akwai abu uku da yake cikin rayuwarta. Akwai lokacin da ta ƙawata, akwai lokacin da ta tashi, kuma akwai lokacin da za ta karewa. Kenan kama Amurka ta zo, akwai ƙasashe da yawa da suka yi wannan. In ka ɗauka na fari, ƙasar Egypt da ake ce ma kamar ƙasar Fir'auna, Egypt. A lokacin nan sun yi wajen shekara 3,000, shekara 3,000 suka yi, su kaɗai ne ake ji a duniya. Kuma a lokacin da lokacin kare su ya zo har ƙasashe na kusan suka zo suna mulkar su. Tunda wanda sa da suka kare, wanda suka fara Girka suka fara zuwa suka ci su da yaƙi, Roma suka zo, har ƙasar Farsa ta zo. Suka karye kuma hallau ƙasa ta biyu ita ce ta Girka. Girka da ta tashi ita ma duka faɗin duniya su ne ake ji akan ilimi, akan ƙarhi da yaƙi. Suka yi zamanin su ma wajen shekara ɗaruruwa da suka yi. Bayan su aka zo ga ƙasa Romain, Rome.
Rumawa su ma sun yi zamanin su wajen shekara su ma ɗaruruwa suka yi. Lokacin nan su ne Europe na Afirka sun kame sun tafi Asiya, kuma harkar yaƙi da harkar ilimi su ake ji, amma aka zo rana ɗaya aka karya su. Bayan su da akwai ce ƙasar Farsa da ake ce Iran yanzu, su ma sun yi tashi lokacin nan, akwai sarkin su da ake ce Darius, ya yaƙi a Europe ya zo Afirka, Aziya duka shi ake ji, kuma aka zo zama ɗaya aka karye da shi. Bana kuma an ka ɗauki ƙasar Turai, su ma sun mulki duniya lokacin Turai su ne suka zo Afirka suka ɗauki bayu, kuma lokacin nan suka tafi Amurka, su suka kawo Amurka Turawa. Amma yanzu ina suke? Yanzu Amurka yanzu ita ce tun yaƙin duniya na fari har yanzu ita ce ake. Amma duk da wannan yanzu an ka diba lokaci akwai mutane ƙasashen da suke nan suna ba ta tsoro, ƙasar China da ƙasar Rasha. Kenan yanzu wancan suka huce, su ma Amurka lokacin za a zawa da zaka ga sun karya kuma sun hau, ko China ko Rasha wani sai hau. Da haka duniya dama haka ta gada.
Kenan dokta, irin wannan kaka gida ko a yi mai ƙarfi ya yi ta zalunta sauran na baya ba yanzu ba ne ba a wannan mulki na Donald Trump wanda ya afka ma Venezuela da sauransu.
A wannan tun da duk ƙasar da ta bunƙasa sai ta yawan, tun da neman arziki ne ake, neman ci gaba ne ake. Kuma shi sarki ko wani president ba a ban gashi kamar abin za a kwatanta shi mai wani irin ƙarfi ne gare shi, ƙasa nawa ya ci, yaƙi nawa abin, kuma shi za sa a gane lalle mutum yana da ƙarfi. Kenan ka ɗauka kamar lokacin Fir'auna wani da yaƙi ba su ba, har Aziya sun ta yi. In ka ɗauki Girkawa su ma ko ina sun ta yi. Duk ƙasar da take jin lalle tana da ƙarfi sai ta yaƙi, nan ta ƙara faɗin ƙasarta kuma ta samu arziki. Tun yaƙin da ake na arziki ne yanzu ake. Kenan ba Amurka sai ta fara ba, a'a, ko China ta zo ko Rasha ta zo, wannan abin sai an samu wani mulki na danniya, a je a ƙwace da ƙarfi, wannan sai an yi shi, tunda arziki ne ake nema, ta ƙasa ba ta ci gaba sai da arziki. Ƙarin bayani zani kamar shi lokacin da ƙasa lalle ta kai tana gallaza mu wasu ƙasashe, inda ta ma wa'annan su ma ko ba daɗe ko ba jima ita ma haka za mata. Kenan yanzu wannan Amurka abin da suke suna gallaza ma ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, ba mamaki cewa su ma yanzu wancan za su zawa, ko China ko Rasha, duk wanda suka zo su ma suka ma mutane hakan za su yi. Kenan wannan ba abin mamaki ne ba, kuma a kamar cikin takin duniya ne haka. Tun yanzu ba wani mulki ne ake na adalci ba, mulki ne ake na kama karya. Kenan ko mene kama wani kai ma wata rana sai an maka. Kenan wannan abu ne wanda mutane su sa kansu, wannan ba wani kamar cikin dala marshan normal ne, cikin harkar duniya ne wannan yake zawa. Eh, ba wani abu mamaki ba ne. A cikin musulunci an ce akwai lokacin za a zawa ko ƙarfi ba bai magani, ko ma a banga ko mi zaɓa cewa lokacin za a zawa da tama technology science evolution take tana ci gaba, za a kawo irin wani abu wanda wannan makaman da ake zance ta ma wasu ne za su zawa ba su ba. Eh, kenan abin da ake yanzu an sa wani ƙarfi ka gala za mu wani za zuwa gala za maka irin abin da kai ba ma shi za a cutar da kai ba, wani abin da sabo za a zawa a cutar da kai. Wata sabo kimiyya ce yanzu kamar ka ɗauka yanzu da ake cewa kamar technology yanzu zuwa za a kai wanda lokacin ga kowane takarda ma za ta ɓace, tunda mutane sun saba da rubutu yanzu da ordinator da abin ga tana wa a kawo wani abin da za a ba mutane mamakin da yawan ga za a samu abubuwan da suka yi wannan al'ajibi ba yanzu.
Dr. Mamman Kasu, masanin tarihi a Jami'ar Zinder da ke Jamhuriyar Nijar.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane ku kawo tambayoyinku ku ji amsa da kunnanku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Hajiya Ramatu Tijjani da Mrs. Hannatu Musa, waɗanda ke cibiyar kare mata da yara ta Najeriya da ke Kaduna, waɗanda suke tambayan wasannin motsa jiki tsakanin masu buƙata ta musamman da ke da lalurar gani. Domin samun wannan amsa, wakilin Ibrahima Yakubu na Kaduna ya tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu lalurar gani wanda ya fara da gabatar da kansa.
Sunana Kwamar Muntar Sale, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar makafin Arewacin Najeriya, kuma madawakin makafin Abuja, madawakin makafin Damagaram. Mun ji daɗin wannan tambaya. Wato wasannin makafi na da yawa. Abu na farko da muka gada akwai rawan makafi wadda ake yi ta kiɗan gora. Makaho za a kaɗa gora kuma ga akayau. Akwai wasan turmi Wanda za a ɗora wa makaho turmi a kan ƙirjin shi, a samu mata majiya ƙarfi kamar guda uku, ana dakan uku uku, yana rawa, ana dakan uku uku, an ɗora mai turmin a kan shi. Akwai wasan makafi 'yan laɓe. Misali, 'yan laɓe ɗin nan, kana makaho, ina makaho, muna cikin fage, za akwai usur a hannuna, to sai in muka rabu haka, kana can gefe, ina can gefe, zan hura usur. Idan na hura usur, to za ka taho ka lalubo ni. Idan ka zo ka lalubo ni, aka yi sa'a ka kama ni, domin wannan wasan yana daga cikin wasan da yake ƙayatarwa. Akwai wasan makafi na tseren keke, wanda ake hawan keke, makafi na hawan keke. Akwai wasan makafi na goyo, wannan ya goya wannan, wannan ya goya wannan, ana rawa a goye, wannan ya hau bayan wannan, da haka za a yi rawa. Wannan wasa ne na makafi. Akwai wasan makafi na ƙwallo da suke yi. Wannan wasa shi ma yana ƙayatarwa, yana kuma ba da ma'ana da sha'awa. Babban gagarumin wasan makafi, wasan kamun kaji. Wato kamun kajin nan abin al'ajabi ne. Za a haɗa makafi kamar guda shida ko bakwai, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya tsugunna. Idan gaba ɗaya za su tsugunna, za a ce ɗaya, biyu, uku, sai a saki wannan kaza, sai a ce makahi su lalubo ta. To haka makahi za su yi lalube su kamo wannan kaza. Dan kwanan nan ma wani biki, wani taro da muka yi a jihar Kano kafin Ganduje ya sabka, wannan taro da muka yi ya ƙayatar da su, ya ƙayatar da gwamnatin jihar Kano, wanda ba hakkyauta wannan gwamnati sai mana, wanda ba za mu taɓa manta da ita ba. Wasannin makafi, ina tabbatar maka akwai masu wanda suke kaɗa kalangu, ‘yan rawar kalangu. Wannan makafi ne zalla za su riƙa kaɗa kalangu, kuma makafi su ne za su yi rawa, makafi su ne za su yi amshi. Akwai waƙen kuma makafi wanda suke cewa ƙadiriya, wa'anda na baya-bayan nan irin su Ɗahir Daura, wanda suke yin shi, wanda suke hawa mu je gaba kai jagora ko babu gurin ne malam kai na baki baki ku yan mana na ƙuriya babu kai laleyo. Kaga duk muna da ire-iren wa'annan wasanni, kuma irin waƙa ce wadda idan ka fahimci waƙai, makafi na amfani da ita, suna samun alheri a kanta.
Ire-iren waɗannan wasanni da suke taya yake taka muhimmiyar rawa wajen inganta harkokin su ta yau da kullum, kuma a ina suka samu asali waɗannan wasanni?
Wato su kasan ita sarautar makafi kusan tare take da ba masarauta ta masu gani tun talatale, saboda maganar masarauta da ake yi, maganar sarauta shekara 3000 da wasu abubuwa a bana. Amma tun a wannan lokacin akwai su dama makafi tare da su ake. To ƙarƙashin wannan masarautar makafi a nan aka ƙirƙiro wa'annan wasa, wannan aka ƙirƙiro wa'annan wasanni, kuma a nan ne wasannin nan suke ƙayatarwa, kuma wa'annan wasanni suna ba makafi gudunmuwa, kuma suna ba kansu gudunmuwa wa'annan wasanni. Kuma wasanni ne wa'anda shugabanni ma suna so in suka zo suna wani bikinsu ko kuma wani taro na ƙayatarwa, to wa'annan makafi ana so makafin nan su shigo su yi wasanni, su nuna bajintarsu a wannan guri. Ba ni manta lokacin da Tani ya zo, sai da aka sa Raba makaho a gaban Tani ya yi waƙa, kuma makahon nan ya samu alheri. To kaga kuwa ashe misali wasannin makafi ɗin nan yana da mahimmanci, yana da abin nan. Amma yanzu mu babban abin da muke so a zo a taya mu a sa hannu mu ƙayatar da shi ya zama na zamani. Kaga wa'annan wasanni za su sa in har muka tsaya a kansu.
In Allah da makafi za su dinga samun kuɗin shiga. Ƙarshe ma wannan zai yi maganin barace-barace ma da yawa wa'annan wasanni.
Dama tambaya ta gaba ita ce, waɗanne ƙalubale waɗannan wasanni naku suke fuskanta wajen haɓaka su don tafiya da na zamani?
Wato wa'annan wasanni yanzu muna nan muna shirye-shirye, domin yana da kyau wa'annan wasanni mu sanya su domin musamman a kamar irin ministan a wasanni, ministocin wasanni a kowane ƙasa a kasance an sanya wa'annan wasanni. Domin ƙalubalen da muke samu yau da kasancewar duk wani wasanni da za a yi na gargajiya na nuna al'adu iri daban-daban, ya kamata a ce ana gayyatar makafi su zo su nuna al'adojinsu, su nuna, domin mu namu nuna al'ada ne kuma da ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa wa'annan wasanni namu. Kenan kaga ashe ya kamata a ce gwamnati su ɗauki wannan wasannin namu da mahimmanci, ya kasance duk inda za a yi wani baje koli na wasanni ko kuma wasu abubuwa haka in ya taso, ko na taro ko na wani abu, ya kasance cewar a gayyaci makafi su zo su ma su bazar da basirarsu, su gwada basirarsu, su gwada iyawarsu, a ga su ma irin basirar da Allah ba su. To sai dai kashi yanzu muna samun ƙalubale, saboda idan ka duba a cikin wasannin ma babu inda dai har yanzu muke da mahimmanci a cikin wasannin, amma muna nan muna kai kawo, muna zu kai gwauro mu kai mari, mu ga yau an wayi gari duk irin wasannin da za a yi a kasance wa'annan wasanni na gargajiya ba a san su ba, ba a yi watsi da su ba. Wannan shine.
Wai a ƙarshe, a cikin waɗannan wasannin da ka lissafa, wanne ne ya fi ƙayatarwa daban kuma ke da ban annashawa da ke sa mutane suna annashawa a koda yaushe?
Wato wasa uku ne zuwa huɗu ya fi kowanne ƙayatarwa. Na farko, rawan makafi ɗin nan ta gora. Wato lokacin da za ka ga waɗanda za su zamna kiɗin gora nan da kuma makafin da za su ɗaura a kayo su shiga.